Biyo bayan rikicin da ke tsakanin fitattun 'yan wasan fina-finan Kannywood Adam A. Zango da Ali Nuhu da ya ƙi yankewa, jarumi Adam A. Zango ya ɗaura wata bidiyo a shafin sada zumunta inda yake yi ma duk waɗanda ke masa kira da ubangida da kuma waɗanda ke ɗaukan kansu a matsayin yaransa da su rabu da shi su je su yi rayuwarsu yadda suke so, shi ma ya yi tasa rayuwar yadda yake so. Da ƙarshe dai ya ce duk waɗanda yake buƙata daga cikinsu zai kira su su yi masa aiki sannan ya biya su. Ɗalibi Sultan Bello ɗan shekara 20 wanda ke ɓoye kama da sunan Sarkin Kano Muhammad Sanusi a kafar sada zumunta ya samu hukuncin tsarewa a gidan yari na tsawon wata 36. Mai Shari'a Hassan Ahmed ya zarce hukuncin bayan wanda ake tuhuma ya nemi rangwame kan laifin da ya aikata. Masu garkuwa da mutane sun sace amarya da 'yan rakiya guda 10 a lokacin da za a kai ta ɗakin mijinta a wata unguwar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Sai dai rahotanni sun ce uku daga cikin wanda aka yi garkuwa da su sun samu damar kuɓuta. Al'umma dai suna ta koke-koke kan a kawo musu ƙarshen tarzoman da suke fuskanta a hannun 'yan ta'adda. A makon da ya gabata ne aka yi shagalin bikin fitacciyar jaruman Kannywood Sadiya Adam. Abokan aikinta na masana'antar Kannywood sun halarci taron liyafar bikin aurenta wanda aka gudanar a ƙarshen makon da ya shuɗe. Waɗanda suka samu halarta sun haɗa da manya-manyan taurarin masana'antar fim ciki har da Halima Atete da Fati Washa da Aisha Humaira.